Yau sabuwar rana ce, kuma sabuwar sa'a. Yadda ka tashi cikin ƙoshin lafiya, ba kowa ba ne ya samu irin wannan hidima. Akwai abubuwa da dama da ka tsara aikatawa, amma har yanzu ba kai komai ba. A koda yaushe kana cewa gobe zan yi, alhali komai bai canza ba. Kana tunanin cewa mutane za su iya taimaka ma, za su iya ɗaukar nauyinka, za su iya kula da kai. Haka ne kake tunani? To bari ma ka jiya. Kana ganin cewa mutane na a yankinka suna a tare da kai a koda yaushe. Waɗannan mutane da kake gani a zahiri suna tare da kai ne kawai idan baka da wata matsala. Kana shiga cikin matsala, za ka ga cewa duk sun tafi sun barka. 'Yan kaɗan ne kawai za su saura a tare da kai. Gaskiyar da mutane ba su gane ba tun da jimawa ita ce, ba ruwan kowa da kai. Duk abin da zai faruwa cikin rayuwarka, to kai ɗaya ne zai shafa. Ba za ka iya yin tuntuɓe ba ka faɗo sannan a ce wani ne zai ji ciwo a madadinka. Hakan ba zai yi ba. Rayuwar da muke ciki yanzu, kowa kansa ya sani. Tunda na gano cewa ba ruwan kowa da ni, kuma ba wanda zai iya taimaka min, me yasa zan lalata lokacina wajen rashin aikata abubuwan da nake son aikatawa? Me yasa zan riƙa bibiyar mutanen da ba ruwansu da ni idan na shiga cikin matsala? Madadin haka, zan tsaya na aiki tuƙuru don ganin cewa na samu 'yancin kaina. Zan koyi ƙarfi ta yadda zan iya ɗaukar fansata da kaina ba tare da wani ya taimake ni ba. Ina jin daɗin rayuwata ni kaɗai ba tare da wani ba. Hakan bai dame ni ba. Na yi wata 9 a cikin mahaifiyata sannan na zo cikin wannan duniya ni kaɗai. Me yasa zan damu kaina don na kasance ni kaɗai a yanzu? Ko da ma na kasance ni kaɗai, muddin ina rayuwata yadda ya kamata, ina aiki wa kaina, ina ci gaba da cimma nasara, wannan ni ya ishe ni. Domin na san cewa idan ina wannan, mutane da kansu ne za su zo har a gare ni. Domin ina abubuwa yadda ya kamata, na tsara rayuwata, haka zalika na san abin da nake. Akwai mutanen da za su yi muku shishshigi a cikin rayuwa, za su yi muku zaɓin abubuwa, za su gaya muku cewa i wannan, kada ka yi wannan. Idan ka girma, yi aiki kaza, kada ka yi aiki kaza. Wannan ko shine ke faruwa yanzu. Abin na bani mamaki, ta ƙaƙa za a iya cewa kowa da rayuwarsa, amma a ce wani ne zai zakkuwa yana baku umarnin cewa ku yi kaza, kada ku yi kaza. Yadda kuka ga cewa kowa da kabarinsa, to haka ne ma kowa da rayuwarsa. Ba za ka iya tashi daga kabarinka ba ka zo cikin kabarin wani, hakan ba zai yiwu ba. Haka ne ma cikin rayuwa. Bai kamata ba kana shishshige cikin rayuwar wani. Duk abin da zai yi ka ƙyale shi. Abu guda ne kawai za ka yi, shine ka ba shi shawara. Amma bai kamata ba kana masa zaɓi, wannan bai dace ba. Ko da ma ɗanka ne, ba shi zaɓi, ka tambaye shi, ɗana me kake son ka zama idan ka girma, wani aiki kake son ka yi, sai ka ji ra'ayin shi. Amma mafi yawanci wannan ba shi ba ne ke faruwa. Iyaye ne ke yi ma 'ya'yayensu zaɓi, kuma dole ne su bi wannan. Kowa yana da 'yancin zaɓar abin da yake son ya zama da kuma abin da yake son yi idan ya girma. Rayuwarku tana a hannunku, za ku iya lalata ta ko kuma za ku iya tsara ta. Zaɓi ya rage gare ku.